Baba Suda, Sarkin Labari.
Wani ɓarawon lasifiƙar masallaci ya rikide ya koma ladani.
Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
To, amma fa sai dai ya ringa gwamutsa kiran sallar da iƙama.
Hayya alal falah, hayya alal falah, qad qamatus salah, Allahu akbar, la ilaha illallah.
A hannu guda kuma, bizi wai aka ce ba sata ba ne idan me shi ya gani a bashi abinsa.
To Allah ya taimaka ni da yake rabon kwado baya hawa sama, kawai sai Allah ya kawo ni mai lifan. Muna bin su a guje suna faɗa galab, suna zuwa wani ton na farko sun juyo za su sake dawowa, sai sai gani a bayan mashin kawai za mu cin musu.
Muna kuma tafa da rahoto a kan cakwakiyar dillalan mata na gida ‘yan ina da aure ya mutu a yi musu gwanjan kayan ɗaki.
Na dinka sintiri, na rinka sintiri, ta cikan wannan kuɗi gashi a matse nake ta hana ni wannan kuɗi.
Idan kuka biyo mu cikin shirin, akwai cikakkun rahotannin har da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis jajiberan Juma'a, kuma kamar kowace rana, za mu yaye labulen shirin ne da karatun labarai a taƙaice.
Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta shawarci matuƙa ababen hawa da su ƙara kulawa a yayin da suke tsaka da tuƙi akan hanya don gujewa afkuwar haɗura da asarar rayuka da dukiyoyi. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar PFS Saminu Yusuf Abdullahi ne ya bayyana hakan ga gidan rediyon Dala FM a yau Alhamis, inda ya kuma shawarci al'umma da su ƙara kulawa wajen amfani da kayayyakin wuta don gudun tashin gobara a muhallansu. Dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023, Alhaji Atiku Abubakar ya ce har yanzu yana nan akan bakarsa ta sayarwa da 'yan kasuwa matatan mai muddin ya lashe zaɓe. Atiku Abubakar ya bayyana hakan ne a wata tattaunawa ta musamman da sashen Hausa na muryar Amurka yayin ziyarar da ya kai birnin Washington a ƙasar Amurka. Atiku ya ce matuƙar matatun man na hannun 'yan kasuwa ba za su bari su lalace ba, kuma za su rinka aiki daidai da yadda ake buƙata. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakuri.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Amina Sa'id Hussein da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yadda wasu mata masu juna biyu suke tanadin kayan jarirai. Amma kuma idan aka yi haihuwar sai a haifi irin da ba jinsin da suka siyo kayan ba saboda an yi tsakanin an gaya musu.
Saƙon farko cewa yake abin ai na Allah ne, babu wanda ya san gaibu sai Allah, saƙo daga Sammani Ilyasu ɗan shayi. Shi kuwa saƙon Amira Zawaciki cewa ta masu siyan kayan jariri sai a daina gaggawa, a tsaya a ga ikon Allah. Salam Baba Suda, dama ai Ubangiji shakundum ne, ishara ce yake wa masu masa shishige a al'amuransa, saƙo daga Ni'imatullahi Darmanawa. Salam Baba Suda, sukanin dama yana canzawa, saƙo daga Saifullahi Musa Ɗanbare. Baba Suda, a gaskiya ba zan siya kayan jarirai ba har sai na ga abin da na haifa, sako daga Minal Gaida. Sikainin gaskiya ne amma gane abin da yake ciki sai Allah, sako daga Kala Tudun Yola. Salam Baba Suda, likita shi da ba Allah ba ta ya zai san abin da za a haifa, sako daga Salman Idris. Ita kuwa na Khadija Aminu Balawarure ta Annabi faɗi take a barwa Allah ikonsa kawai, shine mai ba da mace ko namiji.
Jigon rahotannin ma a yau zai kalli batun yadda wani ɓarawon lasifiƙar masallaci ya rikide ya koma ladani, to amma kuma fa sai dai ya ringa gwamutsa kiran sallar da iƙama. Tabɗija. Da fari dai matashin Abdullahi Sulaiman ɗan unguwar Hausawa Zurot, ya niƙi gari ne tun daga unguwar tasu ta Hausawa da ke cikin garin Kano har zuwa garin Ƙarfi da ke ƙaramar hukumar Kura.
Ya kuma yi kutse cikin wani masallacin kamsu salawati, ya kwashe kayan sautin masallacin gaba ɗaya, ya kuma arce kenan sai su kuma ’yan kwamitin masallacin suka kama, da kuma suka miƙa shi wajen ’yan sanda suka bincike shi sai su kuma suka kai shi kotu ta shari'ar Musulunci da ke garin na Kura, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Malam Ibrahim Isa Usman. Da kuma aka karanta mar ƙunshin tuhumar sai amsa ya ce iya sata, amma wai a yi masa afuwa tsautsayi ne, domin dai wai a faɗarsa in dai batun sata ake to ba halinsa ba ne, wataƙila sai dai ko in ’yan waɗansu abubuwan na daban amma ba dai satar ba.
Ban taɓa sata ba dai tunda nake a rayuwata. Wannan ɗin ma dai kawai dai tsautsayi ne dai Allah ya riga kawo shi. Eh, a nan ƙarfi ne nan na ɗauka. Amci irin ta kiran sallan nan. A na hamsa salawatu ne. Gaskiya masu irin wannan halin su gyara kuma babu kyau a daina.
To bayan dai ya kammala yin kira ga masu hali irin nasa su daina ɗin, sai ita kuma kotun ta ce to shi ma ya tafi gidan gyaran hali mako ɗaya, ko shi ma ya samu ya gyara halin nasa a can, kuma wani ikon Allahn sai gashi an yi sa'a halin nasa ya gyara a can ɗin, domin dai tun da ya je sai kawai ya tare a masallaci. Kaga kenan kayan masallacin da ya sata sun washe shi kuma wasar alhairi, sun ja shi ya zama ɗan gida, kai daga ƙarshe ma sai kawai ya rikide ya koma ladani.
Haka ne batun ni nake kiran sallah ko da yaushe. Guda biyar ɗin nan ba sa wuce ni kowace rana sai na yi kiran sallah, na yi addu'a, na yi karatun Alƙur'ani sannan in koma ɗaki.
To da aka dawo da shi kotun dai don ya karɓi hukunci, sai kotun ta ce to tun da an yi hakan, ta yi masa hukuncin wata ɗaya tak a gidan gyaran halin, kuma idan ya je ya yi ƙoƙari ya haddace Alƙur'ani ko da izu biyu ne ma, ya kuma haɗo da ahalari da ƙawa'idi na gyaran sallar, kuma gabanin tafiya da shi, ya gwada mana irin yadda yake kiran sallar can a gidan na gyaran hali.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah.
To, amma fa sai dai ya ringa gwamutsa kiran sallar da iƙama waje guda.
Hayya ala falah, hayya ala falah. Qad qamatus salah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah.
To, kar ka damu sabon ladani, wataƙila ’yan kurakuran na baƙunta ne, ko kuma wataƙila saboda tun da kai ne ladani idan ka idar da kiran sallar sai ka tada iƙama kaga ka yi sa a kurkusa dole su ringa haɗe maka. Wataƙila shi ya sa ma kotun ta yi dogon hange, domin idan ka samu ahalari da ƙawa'idin ga kuma Alƙur'ani ka ga duk kurakuran sai su tafi, kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakon, kuma yanzu sai jakadiya Hajara Muhammad Umar da za ta kawo mana rahoton irin cakwakiyar da wasu dillalai mata na gida suke yi, ’yan ina da aure ya mutu a yi musu gwanjan kayan ɗaki, ko kuma sauran kayan gida su kwasa arha wasu lokutan ma idan mutum ya matsu ko auren bai mutu ba.
A mafi yawan lokuta akan samu wasu daga cikin dillalai mata na gida da cinyewa abokan mu'amalarsu kuɗaɗe idan suka yi musu gwanjon kayan ɗaki ko sauran kayan amfani ko na sana'a.
Kamar yadda ta faru da wasu mata da muka zanta da su.
Nan ɗan injin markaɗe na da na matsi na kai mata shi ta siya 3,500. Matan nan ta ban 1,500 ta ce za ta cika min kuɗin washe gari. Na dinka sintiri, na rinka sintiri, ta cikan wani kuɗi gashi a matse nake ta hana ni wannan kuɗi.
Dillaliyan nan da na sayar mata da kayan gadon har yanzu babu ita babu labarinta. Na yi zarya, na yi zarya ta bani kuɗi na, har yanzu bata bani ba.
A zantawar da muka yi da wasu daga cikin dillalai mata na gida sun bayyana mana dalilin da yasa suke yin hakan.
Ba wasa da hankali ba ne, saboda idan mutum ya zo a matse kai kakan taimaka mai kake bashi, alhalin ka karɓi kayan nan kai ma baka siyar ba. To kana ɗan bashi kai ma wani abun ya je ya ɗan kashe wannan buƙatun nashi, in ya so daga baya kai in ka siyar, to in baka siyar ba kai suna ajiye.
Ba cikakkun jari ne da mu a hannu ba. Waccan ta ɗaga kayan gadonta ta siyar. Ba mu gama biyan ta kuɗi ba, wannan ita ma ta kawo nata. To dole sai mu tsinka kuɗin waccan, kamar idan an siya kayanta 15,000 zuwa 20,000, to sai mu bata 5,000, mu bata haƙuri. Tunda kayan take mu ma an siya ba take kai ake siyarwa ba, dole sai sanda mai siya ya zo.
Ko meye hukuncin yin hakan a mahangar addinin Musulunci? Sheikh Ibrahim Umar Yalwa, malamin addinin Musulunci a nan Kano, ya yi mana bayani.
Allah maɗaukakin sarki da Annabi sallallahu alaihi wasallama sun yi hani akan wayannan ɗabi'o'i da irin matayen nan da suke yi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa alamomin munafinci uku ne: idan yayi magana zai ƙarya, idan yayi alƙawari zai saba, idan aka amince masa zai yi ha'inci. Amma matan da suke irin karya wannan alƙawura, babu riba, babu albarka a cikin kasuwancin nasu.
To gyara kayanka dai baya taɓa zama sauke mu raba. Hajara Mahmud Umar, Baba Suda.
To dillalai mata na gida, Allah Ubangiji ya sa an faɗaka, za mu ɗan tsahirta mu huta alabashi sai mu dawo daga baya.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Madrasatul Imam Malik Islamiyya littahfiz Gaida, al-ilmu wal amalu bihi, Gaida Fulani, tsallaken Fatima Break Gabas, ƙaramar hukumar Kumbotso, jihar Kano, wato Imam Malik Foundation Gaida, na farin cikin gayyatar zuwa wajen saukar karatun Alƙur'ani mai girma, karo na 9 na ɗalibai 142, ciki kuma har da masu hadda 29, sai kuma masu biye 113, wanda za a yi kamar haka a ranar Asabar 5 ga watan 11 na shekarar 2022 da misalin ƙarfe 10 na safe. Za dai a yi saukar ne a makarantar firamare ta Gaidar Makaɗa, kwanar gida kan titin Kumbotso. Sanarwa daga hukumar makaranta. Allah ya ba da ikon zuwa, amin summa amin.
خلق الإنسان من علق.
Marabanmu. To, a nan kuma babban kwamandan hukumar Hizba Sheikh Muhammad Harun Sani Ibn Sina ne da suke aikin daƙile barace-barace, ya ce wai su ma akwai irin tasu barar da doka ta ce su yi, ya kuma bayyana hakan ne azantawar da muka yi bayan da ya baiwa ƙananan kwamandojin hukumar umarnin a yi saukar Alƙur'ani sama da 500 kowane ƙarshen wata don neman ɗaukin Ubangiji.
Duba da irin halin da duniyar musulmi ke ciki, halin da Najeriya ke ciki, halin da jihar Kano ke ciki, yanayi na matsala ta tsaro da karewar tattalin arziki da kwamacala iri-iri, sai muka gaba wani abu da za mu dumfara sai mu tuba ga Allah, mu roƙe shi, sannan kuma mu gyara halayenmu. Wannan tsari ne na duk wata kwamandoji na ƙananan hukumomi muna da guda 44, na mazaɓu muna da 480, sannan shiyoyinmu guda biyar muna da biyar, sannan nan headquarter. Waɗannan alƙalma su muka haɗa wanda ya ba mu 538 a cikin kowane wata. Za mu wannan sauka in Allah yadda.
To, kwamanda, a hannu guda fa ana cewa ba a da'awa sai da dawa. Kuma ko malaman da ake karatuttuka da addu'o'i na kan ga akan ɗan yi yanke-yanke da 'yan sadakoki da 'yan abubuwa, ban sani ba ko me aka tanada ta wannan fuska.
A'a, yanzu wannan misali Sai aka samu wani bawan Allah da ya ji a mazaɓarsu za a yi irin wannan saukar, ya kawo durgujejen rago ya ce a yanka, ko ya kawo sa ya ce a yanka a yi sarƙa. Na ji daɗi, ni ma gudunmuwa ta kamar yadda kuka ba da lokacin ku kuka zo kuka yi karatun, ni ma ga gudunmuwa ta, ai kaga ya kyauta, amma ba mu muka ce dole ba.
Ita Hizba bata tanadi ko 'yar 1,000 ce a ce a ɗan yi ƙosai ko na rabin kwano?
Ita Hizba ba ko sisin Ko sisin kwabo ita Hizba ba za ta bayar ba, ta da wani abu da za ta bayar na wannan.
Wani fa sai ya ce ko ita ma Hizba ƙoƙo ta saka tana neman bara, kuma ita ce take kaman bara.
To ai dama ya halatta, dama tana haka, ai shi kokon ma ta sa, ai tana yi in ta yi wannan, ai da yo mu Hizba ai ba wanda yafi ma buƙatar haka.
O bara take kai tsaye?
Ai mun fi wannan kalma in ta zama baran ma ai ta yi. Ai yana ɗaya daga cikin mandadin hukumar Hizba masu hannu da akwai su tallafa mata a duk inda suke, yana cikin tsarin kundin Hizba da aka buɗe hanyoyin samun kuɗin shigarta. Mawadata ku taimaka wa hukumar Hizba da abin da kuke da shi. Dan haka wanda ya ji wannan ya ji yana da wani yunkuri da zai yi yayi shi ma. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. A cikin irin wannan aikin ake so kowa a ga mai tsama su tserereniya su ma su wannan aikin alkhairi ne.
To, mabarata kundeji yau ga ita ma hukumar Hizba da kanta ta dira ƙoƙon neman na annabi. Amma fa sai dai ta mai lasisi ce ba irin taku ba ce, sai ku kiyaye. To, a yayin da hukumar Hizbar da kanta take dira ƙoƙon tana neman na annabi, su kuwa wasu masu matacciyar zuciya da ba su nemi na annabin ba suka tafi suna neman na shaiɗan layin shiga jahannama, Allah ya kiyaye. A aikace sun ce, wai bizi ba sata ba ne idan me shi ya gani a ba shi abinsa, ka ji salon yin cuta. Bari dai na barku da jakada Abba Isa Muhammad. Ku ji yadda ta ƙarke tsakanin waɗannan mutane da wani fasinja da suka ɗauka a baburin a daidaita sahu.
A zantawar mu da mutumin da aka sungumewa wayar salular mai suna Mahmud Ado ya bayyana cewar sai da aka yi gudun ya da kanin wani da shi a cikin wata gargada, daga bisani kuma aka yi abin nan da masu iya magana ke cewar maso abinka ya fi ka dabara, aka sungume masa wayar kamar yadda ya mana ƙarin haske.
Suka riƙa shiga gargada a guje, suna shiga galab galab a guje kamar za su riki bayan babban mota. Har magana ne musu, ya kake tafiya a guje, wanda ya kamata a ce tun a nan ma na bayan sun yi magana, ba su yi magana ba, sai tafiya su da haka ƙarshe ba su je inda je ba, suka ce nan za su yi. Sai an san sauke, na duba na ga babu wayata.
Wayar taka a ina ka saka ta?
A gaban aljihu take. Waya ce babban waya, akalla waya ta kai 180,000.
To amma misali waya a gaban aljihu a ce har a ɗauke baka sani ba.
Ai galab galab da aka shiga, gargadar da aka shiga a guje, kai kana to ƙoƙarin ma hannayenka su riƙe jikin mashin ɗin saboda kar ka subuto ko a subuto da kai. To Allah ya taimaka ni da yake rabon kwado baya hawa sama, kawai sai Allah ya kawo ni mai lifan. Sai na hau bayan wannan lifan, nace da Allah ga wasu masu mahaincin sun ɗauke min waya, mu bi su. To Allah ya sa shi ma dai bai gaddama ba, muka tafi a guje, suna fada galab, suna zuwa wani ton na farko sun juyo za su sake dawowa, sai sai ganin a bayan mashin kawai za mu cin musu. To ganin za mu cin musu ka a tara musu jama'a, kawai sai mu zai faka mashin din, sai ya ɗauko waya ce ga waya aka manta ta a daidai sau.
Wataƙila ko dawowa suka yi za su kawo ma.
Ina, babu wannan maganar, ai hanya ce shikima ce.
Ba kuma a wannan galan-galan ɗin da aka shiga ta faɗo ba.
Ina, ba batun fadowa, ai daukewa suke, ai duk gaba ɗayan su wannan su ukun da suke ciki da fasinja guda biyu masu shiga ta kamala da mai adai sabon bakin su ɗaya tafiya su ɗaya. Ka wani sabon samfur suka fito da shi na zalunci na cuta. Da haka wannan na faɗa ne saboda jama'a kowa ya kiyaye domin masu abin kafi ka dabara.
Mun yi taɓin alli da ƙungiyar 'yan Adaidaita Sahu ta jihar Kano wato Tokan, inda sakataren ƙungiyar Malam Muhammad Aminu Dauda ya bayyana cewar mugu ba shi da kama, domin kuwa ko shi kansa wani lokaci a baya wasu matasa sun yi yunƙurin sutale shi.
Wallahi ina ciki kawai sai na ga wani ya zuro min hannu ta baya, sai na ce mishi gyara hannunka. Sai da muka je gaban yan Karota suna tsaye, sai na ce mishi a ajiye nan gurin, kuma ni ƙoƙari na hada shi da yan Karota, sai ce to ga halin da yake ciki kuma ga abin da ya mu. Za mu sanar da ƙungiyar sa halin da yake ciki, kuma mu tabbatar da cewa in ma wani wanda ya bashi babur ne, za mu shawarci wanda bashi babur din ya karɓi babur, saboda ba zai yiwu mu daure gindin mutum mai mugun hali ya shiga cikin jama'a kuma ya dinga mu'amala da jama'a ba. Yawancin su ma ba ƙungiyar suke ba. Duk lokacin da ga samari suna kan adai sau biyu ko uku, to kar ka yadda nemi wanda adai sau wanda akwai akalla combination ko maza da mata ko kuma wani abu makamancin haka, wanda kai a zuciyarka kana da confidence cewa wanda na ina zaton za a samu security.
A wani labarin kuma wani matashi ne ya faɗa komar 'yan sanda bisa zarginsa da buga wani wuƙa a ƙirji, lamarin da ya sanadiyar rasuwarsa can a ƙaramar hukumar Rimin Gado. Matashin da ake zargin mai suna Shamsu Aminu ya bayyana yadda lamarin ya samo asali.
Suluka ce na farko dai yana jira, ya aka daina bashi aka dawo ni shi ne rana guda wai sai in bashi na ce wan baya ba. Shi ne waya ta zazzage na, ni ma na rama, kanan ya riƙe ni a wajen, kanan ya ce mu zo mu zagaya.
Ku zagaya ina?
Bayan gari. Mu ma mu ƙarasa bayan garin mu daidai wani gidan Malam Hito, kawai ya riƙe kwala ta shaƙan, ya haɗa ni da gini ya fara naushi na.
Wai da rana ne ko da daddare?
Da daddare ne nan.
Wace rana?
Ranar Talata.
To da kuka zagaya ɗin me ya faru?
Sai kawai ya riƙe ni ya fara duka na. Ina riƙe ni ya fara duka na, ni kawai na zaro aska na caka mai.
Dama da askar ka tafi ko koya akai?
Da askan na tafi, tana a jihuna.
A ina ka caka masa?
Ƙirji.
To kafin ka caka mai baka yi tunanin za ta iya mai rauni ba ko ka cutar da shi?
Na yi tunanin zan iya mai rauni.
To me yasa ka caka masa?
Saboda kama ni yana duka na.
Bayan ka caka mai me ya biyo baya?
Da na caka mai mutuwa.
To yanzu ya kake ji a ranka?
Ba daɗi.
To me zaka ce wa iyayensa yanzu?
Su yi haƙuri.
To me zaka ce wa musamman matasa idan sun samu damuwa ko kuma saɓani da wani, me ya kamata su yi?
Shawara zan ba su, ko ana faɗa su ya daina sa ƙarfi.
Shi ma ɗan uwan wanda aka buga wuƙar, Mustapha Abubakar Rimin Gado, ya bayyana yadda suka samu wannan mummunan labari na rasuwar ɗan uwan nasa.
Na dawo gona ma kenan ni dab da magariba, sai aka gaya min cewa ga Musbahu can an buga masa wuka a kirjinsa. So muna zuwa muka to asibitin Murtala, muna zuwa ko mota ba fito da shi ba. Likita ya zo ya duba shi ya ce yaro ya rasu. Tsakaninsa da shi an ce gurin sunuka ne suna kallo. Shi bayaran ma da aka yi mutum ba sunuka yake ba, kallo yake yi. Sai shi yaron kamar za a mishi game over haka. Sai yara gaba ɗaya suka mai dariya. Daga baya kuma sai shi abin ya koma rigima tsakaninsu. To daga wannan rigimar ne dai kawai sai kuma Allah ya so mana da wannan ibtila'i. Wannan abu bai mana daɗi ba, mun kwana cikin alheri, ba ƙaramin alheri muke ba, muke ai mana adalci a cikin wannan al'amari.
Amma shi ya ce kamar jira ma aka ba shi, shi marigayin ya zo ya ce lallai sai yayi.
A'a, to ban san wannan ba gaskiya, bani da labari akan haka.
Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya ce tuni suka samu wannan labari, za kuma su ɗauki matakin da ya kamata da zarar sun kammala bincike.
To yanzu dai wanda ake zargi, matashin mai suna Shamsu A Bala, ɗan kimanin shekaru 15, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Abubakar Lawal FDC ya sa an dawo da wannan korafi babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai ɓangaren kisan kai, wanda kuma da zarar an kammala bincike za a gurfanar da shi a gaban kotu kamar yadda doka tare da.
To da fatan Allah ya kyauta faruwa hakan a nan gaba, amin. Abba Isa Muhammad, Baba Suda.
To ga kuma Aisha Ibrahim Abdul da fannin nan namuna.
A wannan makon fannin namu na tabɗijan ya yi duba ne kan wasu kalmomi guda biyu da mutanen da kan yi amfani da su cikin karin magana, wanda kuma har yanzu ana amfani da su ɗin a cikin karin maganar. Mai sauraro, muna magana ne akan kalmar siɗi da saɗaɗa. Ko me kalmar siɗin take nufi da ma saɗaɗan? Hakan yasa abokin aiki Adamu Abubakar Indallahi ya shiga cikin al'umma don jiyo ma'anar kalmar siɗin da ma saɗaɗan.
Idan ka ji an ce siɗi da saɗaɗa, kanya ɓawon na bayanta shine siɗi, sannan kuma in ka buɗe kanya ai cikinta abin da ya rufe ƙwallayen shine saɗaɗa.
Saɗaɗa idan mutum ya sai dabino haka ya ɓare cikin shi zai ga ƙwallon dabino. To ƙwallon dabinon za a gan shi da riga a jikin shi wata fara haka, ita ce ake kira da saɗaɗa. Shi kuma siɗi ina tunanin dai wannan abin ne na tsakiyar muruci.
Ni dai abin da na sani da ake kira da siɗi, irin abin nan na hancin dabino shi ake kira da siɗi. Ɗan ƙanƙani kenan, abin da bai kai ya kawo ba, kuma saɗaɗa a jikin ƙwallo yake, zaka iya ɓare shi daga jikin ƙwallon dabino, shi ake kira da saɗaɗa.
Siɗi in ka ɓare dabino, abin da yake cikin dabinon wannan farin abin, to shi muke kira da siɗi.
Shi kuma saɗaɗa.
To shi kuma kamar albasa, wannan farin abin siriri da yake cikin albasa, to shi ne saɗaɗa.
Shi dai siɗi wani abu ne idan ka ɓare gyaɗa ai za ka ganta tana da ɓawo ja, idan ka murza ta a hannunka za ka ga ɓawon ya fita daga jikinta, idan ka bushe shi, shi ɓawon shine siɗi, shi kuma abin da zai tashi ya bi iska shine saɗaɗa.
Malam Hussaini Muhammad malami ne a makarantar Aminu Kano College of Education ya yi mana bayani akan kalmomin guda biyu, wato siɗi da saɗaɗar.
Hancin dabino ne mara amfani da ake cirewa, ba shi da wani amfani dama, hancin dabino ne shine siɗi. Saɗaɗa wannan tantanin da ke lulluɓe ƙwallon dabino daga ciki shine ake kira saɗaɗa.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu da karin maganar da ake amfani da waɗannan kalmomin a cikinta, wato siɗi da saɗaɗan. Amma fa ta cikin fannin namu na Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne za mu jalin zamun su kuwa shirin na wannan rana iya haka, sai kuma gobe Juma'a idan Allah ya kai mu. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki.
Nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.